Me ya jawo har haka nan har 'yan sanda su kai ga faɗa da soja har ana tuhumar cewa sun kashe ɗaya, sannan su kuma soja su rasa hanyar da za su bi na ɗaukan fansa, sai dai su zo su kewaye babban ofishinsu har su kai ga kashe ɗaya daga cikinsu? To wannan ga gaskiya ya nuna taɓarɓarewar shi bin doka a ƙarƙashin wayannan ɓangarorin biyu. Wannan bai dace ba sam, kuma irin wannan shi ke kawo juyin mulki. Mun gani a Sudan, mun gani a wayansu ƙasashe. Sunana Dr. Kabir Adamu, ni ne shugaban kamfanin Beacon Consulting Limited. Muna nazari ne na kan harkar tsaro, matsalar tsaro, da kuma tattara bayanai da gabatar da su ta yadda za su taimaka ma magance matsalar tsaron.
A 'yan kwanakin nan an samu wata hatsaniya tsakanin jami'an tsaro wanda har ya kai ga sojoji sun kai hari a hedikwatan 'yan sanda da ke Yola. Shin me yake haddasa irin wannan rashin jituwa tsakanin su?
Matsala ce wadda kusan za a ce tana da asali. Dalilin ta ku rashin haɗin kai tsakankanin ɓangarorin da ke cikin ɓangaren tsaron nan. Abu ne wanda an daɗe ana magana a kai, wadda kuma ita kanta wannan sabuwar gwamnatin na shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi magana a kai. Shi shugaban ƙasan ya hito ya yi jawabi, ya yi kira ga shugabannin ɓangarorin tsaron nan da cewa su fito da tanade-tanade na tsare-tsare yadda zai taimaka ma a samu haɗin kai tsakankanin ɓangarorinsu.
Misali kamar kowa da aikinsa, kuma ana yawan zargin jami'an soji da cin zarafin wasu masu kakin. Don me yasa zargi ya fi yawa kan soji na ƙin mutunta kakin kowa?
Akwai ababe da suke tattare da wannan da yawa. Shin me ya jawo har haka nan har 'yan sanda su kai ga faɗa da soja har ana tuhumar cewa sun kashe ɗaya, sannan su kuma soja su rasa hanyar da za su bi na ɗaukan fansa, sai dai su zo su kewaye babban ofishinsu har su kai ga kashe ɗaya daga cikinsu? To wannan ga gaskiya ya nuna taɓarɓarewar shi bin doka a ƙarƙashin wayannan ɓangarorin biyu. Dukkansu ɓangarori ne wanda aka san su da tsari da kuma bin doka. A turanci ana ce mishi command and structure, wato ma'ana na gaba na gaba, sannan na biye da shi haka. To abin da ya sa na jawo wannan maganar, akwai abin da muke kira accountability a turanci, ma'ana in ka yi laihi ka amince cewa ka yi laihin, in akwai tsari kuma ka bi tsarin. To kin ga misali in har a ce 'yan sanda su ne ke da laihi kuma su suka kai ma sojoji hari har aka kai ga kashe soja ɗaya, shin cikin tsari na tsaro na ƙasa babu inda za su kai ƙara ne? Sai dai a'a su zo su ɗau fansa da kawunansu. Abin da fa da ya jawo mu matsalar da muke ciki kenan. In ba za ki manta ba, akwai lokuta a baya inda aka yi irin wannan wanda har yau ba a fita daga cikin shi ba, a ce wai hukumomin tsaro su suke ɗaukan doka a hannunsu, wato ma'ana ba su yarda da tsarin da ake bi na shari'a ba kenan. Akwai tsarurruka na shari'a da yawa, akwai tsari na shari'a na cikin nasu na cikin gida kenan, wanda idan soja ya yi laihi za a gabatar da shi a hukuntar da shi, za ki ji ana ce mishi court martial. Sannan haka ma ga 'yan sanda su ma suna da nasu tsarin. Sannan tsakankanin su ai suna da shugabanni. Misali in kika diba in ɓangaren sojan ne ai akwai defense headquarters, sannan in ka je ga 'yan sanda kuma akwai police service commission, wanda su ne ke da dama da hurumi na hukuntar da wanda ya yi laifi. To wato ba su amince da wayannan tsarurrukan ba da ake da shi kenan har su kai ga ɗaukan wato fansa da kawunan su. Sannan da ma suka ɗauka fansan, ita kanta gwamnatin wani mataki ta ɗauka na ladabtar da wayanda suka bi wannan don kar gobe a zuwa komai yin haka?
Wace irin illa rikicin soji da 'yan sanda ka iya yi ga tsaron Najeriya?
Wato muhimmin abu wanda za a ce matsalar da faɗa tsakanin soja da 'yan sanda ke jawowa shine rashin iya magance matsalar tsaron da ke cikin ƙasa. Akwai ɓangarori na tsaro guda 29, kuma dalilin da aka gabatar da wayannan ɗaya ɗaya ɗin har 29 shine fahimtar cewa kowane na da muhimmanci kuma yana da rawar da zai taka a wurin magance matsalar tsaron. To duk lokacin da ya zan babu haɗin kai tsakanin su, za ki ga mun samu kanmu a irin halin da muke ciki yanzu na cewa matsalar tana nan tana ƙara, wato na tsaro kenan, tana nan tana ƙara bunƙasa, to amma kuma ba a magance ta. Dalili dan babu haɗin kai tsakanin ɓangarorin na tsaro. In kika duba yanzu ai 'yan sanda suke da hurumi na magance matsalar tsaro na cikin gida, to amma yau an wayi gari sojoji sun zo sun yi A cikin shi maganin tsaron na cikin gida. To idan babu haɗin kai tsakanin su, kin ga kenan matsala ba za a iya magance ta ba kenan, haka abin zai ci gaba. To a taƙaice dai akwai buƙatar ƙarfafa haɗin kai tsakanin wayannan, akwai buƙatar wayanda ke da hurumin sa ido akan wayannan ɓangarorin na tsaro, misali shi mai ba mu shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, sai kuma minista na tsaro wato defense, minista na cikin gida wato interior, da minista na police affairs, sai kuma shi secretary to the government of the federation. To a taƙaice dai ya kamata su shigo wannan al'amarin, waɗanda suka yi laihi a cikin al'amarin a hukuntar da su, a ladabtar da su, don ya zan hannunka mai sanda da darasi ga na baya don kar a zo a yi irin wannan. Sannan a ƙarfafa tsari da ake da shi na tabbatar da mai laifi idan irin wannan matsalar ya faru, don su wayanda ke ciki a nuna musu cewa fa idan har an samu laifi na tsakankanin ɓangarorin na tsaro, ga inda ya kamata ku kai kara, ba wai ku ɗau makami ba don ku je ku ɗau fansa ko wannan bai dace ba sam. Kuma irin wannan shi ke kawo juyin mulki, mun gani a Sudan, mun gani a wayansu ƙasashe.
Ta wace hanya za a iya samun sojoji da 'yan sanda su mutunta juna ba tare da yi wa juna kallon hadarin kaji ba?
Na farko shine wurin nuna musu da kuma tabbatar da cewa an ƙarfafa tsari na bin doka a tsakankaninsu. Wannan yana tattare da irin horo da ake musu da shi kanshi wato syllabus na horon nasu da ake a makarantu ne da sauran wurare inda ake musu horo, da kuma ƙarfafa tsari da ake bi na ko ladabtar da mai laifi a cikin tsakankaninsu, da kuma in an samu matsalar. Yanzu abin da zai taya miki da hankali, idan ɓangaren tsaro sun yi miki laifi, akwai su misali a ce shi ofishin mai ba shugaban ƙasar shawara kan haka tsaro, babin da za ki kai karin shi. To bai dace ba haka. Ya kamata a tsari na tsaro akwai abin da ake ce ma ombudsman, wayanda kalilan daga cikin suna da wayannan ombudsman. Yanzu kamar 'yan sanda akwai Police Service Commission, su ne ombudsman ɗinsu. Nan ne in an sun yi laifi za ka kai kara a kuma hukuntar da su. To amma 'yan sanda, sojoji babu irin wannan tsarin, sai na cikin su, babu na waje wanda kai in an maka laifi za ka kai kara kuma a ɗau mataki don ladabtar da shi wanda ya maka laifin in jami'an tsaro ne. To a taƙaice da akwai buƙatar a ƙarfafa wannan tsari na ombudsman, sai kuma a tabbatar da cewa akwai tsari na idan an sami irin wannan laifin za a yi bincike a kuma ladabtar da wanda ke da laifi a irin wannan matsalar in ta faru.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.